Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Crypto News Hausa. Mai gabatarwa kamar yadda muka saba, sunana dai Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Udo Today, inda suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin mai suna Coinbase ta yi launching na wani sabon exchange, wadda exchange ɗin za ta ba da dama a yi hada-hada internationally, wadda kusan bayan sun ƙirƙiri sun yi launching na wannan sabuwar exchange ɗin, sun bayyana cewa banda Amerikawa, iya 'yan wajen Amerika ne za su iya amfani da ita wannan sabuwar exchange ɗin, wadda wannan ɗin sun samu lasisi ne daga ƙasar nan ta Bermuda, inda suka zarce yanzu Amerika kenan, inda ita wannan ƙasar ta Bermuda ta ba su lasisi na kafa wannan exchange ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai ga su Coinbase ɗin, sakamakon ɗan shari'a da suke yi da Amerika, wadda ake ganin kamar hakan ne ya sa suka keɓe suka cire 'yan Amerika, wadda ya kamata a ce akwai 'yan Amerika tun da exchanger ce ta Amerika, amma kuma a ce ba Amerika, kamar wannan ɗin akwai ko irin akwai wani abun su dai da suke da shi a ƙasa, wadda ya sa suka sanya cewa banda 'yan Amerika ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa transaction a kan network na ADA Cardano fa yana ta girmama, inda aka yi transaction 65 million transaction a watan April da ya gabata, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa duk da yadda ɗan ADA Cardano ya ɗan sha wahala, kusan bai ba da riba sosai ba, kusan wadda yanayinsa ya nuna akwai yiwuwar ma ya zuba, wato wasu masana suna ganin cewa, amma yanzu alamunsa yana nuna cewa akwai yiwuwar coins ɗin, kuma har yanzu coins ɗin yana tashi ba laifi, inda suke ganin cewa next target na price nashi zai ba wa mutane mamaki idan har wannan coins na ADA Cardano ɗin ya ɓalle ya fara gudu. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan babban hamshakin masanin mai suna David Goshen ya yi wani abun mamaki, wadda yake nuni, wadda ya yi wani posting a Twitter yake nuni ga wannan coins ɗin na Pepe, wadda kowa ya san shi masoyi ne na Shiba Inu da Doge, wadda kuma yanzu kwatsam aka ji yana yabon wannan coins na Pepe, yana nuna wasu alamu, wadda alamun da yake nunawa kaman ya je shi fa shi ma ya shiga wannan coins ɗin na Pepe, inda yake nuna irin total supply na shi wannan, wato trading volume kai na wannan coins na Pepe, wadda yake kwatanta shi da na Shiba Inu ɗin, wadda hakan yake nuni ga cewa fa yana yabon wannan coins ɗin sosai sosai, wadda wannan abun ya ba da mamaki irin yadda yake yabon Shiba Inu kuma yake goyon bayansa sosai, a ce kuma kawai ya juya yana so ya koma wani coins. Lallai wannan abun mamaki ne. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa babban dalilin da ya sa Bitcoin ya motsa a baya-bayan nan shine babban wato yanayi na rugujewar banki a ƙasar Amurka, wadda yanayin banki gaba ɗaya dai ya yi ƙamari, inda JP Morgan suka siya wannan bankin na First Republic, wadda wannan bankin ya karye yanzu shine aka saida wannan kamfanin na JP Morgan. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa Shiba lead developer fa, wato Shytoshi Kusama, yana ta gargaɗin da Shiba Army a kan wato wannan tokens, wasu sabon tokens da ake cewa suna kan wannan network ɗin na Shibarium, wadda yake cewa duk wani token da aka ce cewa su Shiba ne, wato Shiba team ne suka yi sa, kada su amince da shi, wadda wannan ya faɗa ne a Telegram, ganin yadda ake ta ƙoƙarin scamming na mutane, wadda dai ana scamming na mutane sosai sosai dangane da project, wadda wannan developer yana da ƙoƙari gaskiya wajen tunatar da mutane da kuma faɗakar da su dangane da abin da yake tafiya da kuma gargaɗin su akan su kiyaye kada a cuce su su zo su yi asaran kuɗin su. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato wannan CEO na wannan kamfanin, wato wannan kamfanin ya bayyana Glassnode, co-founder na wannan kamfanin na Glassnode ya bayyana cewa next target na price na Bitcoin, wato akwai yiwuwar Bitcoin ya kai dala 30,000 nan ba da jimawa ba, wadda wannan hasashen shi ne. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Cult DAO ya tashi da 8%, 84% ya ba da riba bayan wani tweeting da Elon Musk ya yi, wadda wannan dama ai an saba idan Elon Musk wani lokacin ya yi tweeting na coins, yakan sa coins ya motsa sosai sosai, wadda kawai daga yin posting na sunan na daga yin tweeting na sunan wannan coins ɗin, wato Cult DAO, kawai coins ɗin ya motsa ya ta ba da riba. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin na Pepe ya shigo kasuwa da ƙafar dama, kuma kamar ma abin nasa yana so ya zama rashin kunya a cikin kasuwar, inda yanzu fa ya ƙara kere mai gidansa wato Doge, inda ya kere Doge da trading volume, wadda a yanzu ya kere wannan coins ɗin na Doge da trading volume, wadda a baya ya zarce Shiba, wadda sanadiyan zarce Shiban ne ma ya sa wancan babban masani David Goschen yake magana akan coins ɗin, wadda yanzu kuma gashi fa ya ƙara zarce Dogecoin, kuma yanzu ba mu san me zai ƙara cewa ba shi wancan masanin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato whales ba sun sai da wannan coins ɗin na Ethereum da dama, inda suka saida kusa wadda ya kai 100,000, wadda hakan ya saka price na coins ɗin baya bai taɓuka wani abu sosai ba, wadda daidai da bai faɗi sosai over ba, amma kuma ya kasa bai wani motsa sosai sosai ba, wadda ake gani yana da nasaba da wannan massive sell off da waɗannan whales ɗin suka yi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan decentralized exchange ɗin mai suna Level Finance sun tabbatar da cewa an samu asara ta dala miliyan 1, inda suka bayyana cewa an ɗan samu wani matsala ne, wato hacker ya sa hackers inda suka yi hacking, suka yi attacking na wannan decentralized exchange ɗin, sun yi amfani ne da smart contract, wadda hakan ne ya ba su dama suka saci wannan coins ɗin na Level wadda ya kai 214,000, wadda wannan gaskiya lamari dai na decentralized exchange yana ta yin ƙamari fa gaskiya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa finally dai an saida wannan babban bankin mai suna First Republic mawa JP Morgan, wadda wannan yanzu dai lamarin karyewar bankunan Amurka abu fa ya yi worse sosai sosai, na yanayin karyewar bankuna abu ya yi worse gaskiya sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Ethereum fa ya samu haɓaka a liquidity staking nashi, inda tun bayan wannan Shapella upgrade ɗin da aka yi, kusan akan ta samu ana ta yin staking nashi, ana ta kuma ƙara buɗe cibiyoyi na staking, wato ana ba da dama a platform daban-daban da ma wallet daban-daban. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani sabon wallet ya yi burning na 2 billion Shiba Inu a lokaci ɗaya, wadda wannan gaskiya babban nasara ne gaskiya. Wannan coins na Shiba yana daga cikin coins da aka fi babbake shi sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins na Baby Doge, team nasa sun, wato team na su na wannan coins ɗin Baby Doge sun sanar da cewa za su yi burning na 500 trillion na shi Baby Doge coins ɗin, wadda wannan babban nasara ne. Wani lokacin sukan haɗa kai a yi burning da su da community nasu su wajen a yi burning na coins ɗin don dai coins ɗin ya ɗaga, wadda total supply kusa yana daga cikin abu da yake sanya coins ya motsa sosai sosai, wadda waɗannan coins ɗin da su Shiba da su wannan suna da kusan suna da tsari mai kyau, kuma an gina su project ne masu kyau. Sai dai matsalar abin da ya hana su har yanzu taɓuka komai yanayi na supply, wadda ba don supply ɗin ba da yanzu coins ɗin sun kai wani mataki. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa ga yadda price na Bitcoin suke kasancewa a second May a dukkan shekara, wadda a 2011 yake dala 3, a 2012 dala 5, gashi nan dai a 2021 da muka wuce yana dala 56,000, wadda a dala 56,600, inda a 2022 yake dala 38, wadda suke maganan cewa ko a second May ɗin nan ya za ta kasance dai, wadda gashi dai mun wuce second May ɗin.
Kuma coins ɗin bai motsa ba, wato yana dala irin 28,000 da ɗan kai. Sai kuma nan inda The Cream Media suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Samsung sun hana ma'aikatansa amfani da ChatGPT, wadda suke ganin cewa yana da matsaltsalu, wadda sakamakon haka suka hana amfani da wannan manhajar ta ChatGPT. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya. Ni ne dai naku Nura Abdullahi, sai kun ji mu a cikin wani shirin.